Masu sauraro, Assalamu alaikum. Barkamu da warhaka, barkamu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Idan mai sauraro bai mance ba, har yanzu muna cikin littafin nan Kai Ne Sirrina, wanda Maman Shukur ta rubuta mana shi, ni Maman Hanifa da nake ƙoƙarin kawo muku nake ƙara tunasar da ku da ku danna mana subscribe. Sannan ku taɓa ƙaraura domin ci gaba da samun duk wani labari da zarar mun ɗora. Ku mana liking, ku mana comment, sannan ku mana sharing. Kai Ne Sirri Na kashi na 9. Fitowa suka yi daga cikin mota, amma ta riƙe hannun Rufaida da take shirin kuka tana kallon mom. Mom ta girgiza mata kai alamun kar ta yi, da ƙyar ta iya haɗiye hawayen suka ci gaba da tafiya. Auta ce ta fara artowa a guje, ta rungume mom tana ihu, "Big mom, mom oyoyo." Ba ma ta jira amsar mom ba, ta sake ta ta rungume Rufaida da sai da ta kusa faɗuwa. Amma ta sakin mata rankwashi, "Zaki faɗar da ita ne mara natsuwa." Auta ta bare baki. Mom ta riƙe ta tana lallashinta ta ce, "Mu je ciki, na kawo miki tsaraba." Auta ta ce, "To amma bari na je na faɗa ma Anti Hafsa." Amaryar Muzammil, matar Uncle B ta zo don tana kicin kafin mom ta amsa ta yi ciki da gudu. Kan Rufaida a ƙasa har suka shiga falo suka zazzauna ana hira. Auta da wata kyakkyawan mace doguwa tana sanye da brown ɗin ɗinkin doguwar riga shadda. Ta je aiki, hannunta ɗauke da tray na drink. Tana murmushi ta jawo center table ta ɗora drinks ɗin. Tana gaishe da mom. Mom ta amsa mata sosai da fara'a don ta san Muzammil, amma ta ce, "Sannu da aiki Hafsa, tun safe kin ƙi hutawa kina ta aiki." Da sauri ta ce, "La amma ba komi, Uncle B ya ce na kula da mom da amaryar shi da kyau kafin ya dawo." Ta dawo kusa da Rufaidan ta zauna tana kallon ta. Rufaida ta dukar da kai ta ƙi bari su haɗa ido. Mom ta yi dariya ta ce, "Daughter na ta cika kunya, ɗauke ta, ɗauke ta Hafsat, ku shiga ciki ta yi wanka, ta gaji." Hafsat ta riƙe hannunta tana murmushi ta ce, "To mu je." Rufaida ta miƙe a hankali ta ɗaga kanta, karab suka haɗa ido da Hafsa. Da sauri Rufaidan ta dukar da kanta. Dariya Hafsa ta yi ta ce, Ai ta ɓoye min fuskar nan da sati 2, dole mu ga fuskar da kyau." Suka fara dariya suka fara tafiya wani ɓangaren daban da Amma ta nuna mata ta kaita. Ta ajiye ta a haɗaɗɗen bedroom kafin ta ce bari na ɗauko miki kayanki ko kai a ƙasa. Ta ce, "To." Hafsa ta yi murmushi ta koma sashen Amma. Wayarta ta ɗauko a jaka ta kira nambar mijinta. Ringing ɗaya Muzammil ya ɗauka ce, "Baby na ya?" Da sauri, "Honey, sun iso." Muzammil ya ce, "Da gaske baby na sun iso?" Barak da ke gefen shi yana duba wasu takardu zane ya ajiye, da sauri ya matso kusa da Muzammil yana kallon shi, "Su mom ne suka iso." Muzammil ya balla mai harara tare da juya mai baya ya ce, "Baby na, kina ji, ki kula da ita, je ki zauna da ita kar ta kewa." Fisgewar da ya ji an daga kunnen shi, Barak jikin shi har wani bari yake. Ya ce, "Madam, kika ce sun iso?" Dariya Hafsa ta yi ta ce, "Eh, Uncle B." Da sauri ya ce, "Tana ina?" "Tana ɗaki." Barak ya ce, "Babu wani abu da ke damunta ko? Ta ci abinci, ta yi wanka, ta gaji sosai ko halan? Abba ya ganta?" Hafsa ta riƙe kai, "O Uncle B, ko kunya na baka ji wannan tambayoyi haka?" Ya dan so saƙiya yana murmushi, "Na barta za ta shiga wanka, sai ta fito ne za ta ci abinci." Baraka ce, "Okay, please, na baki amanar ta, kin ji madam? Da zaran mun gama binciken da muka zo yi za mu biyo flight mu dawo." Hafsat ta dariya sosai ta ce, "Naji ba ma honey." Ta taɓa baki yayi ya miƙa ma Muzammil da ke kallon shi. Hafsat ta ce, "Honey, Allah ya dawo da ku daga Lagos ɗin lafiya." Ya ce, "Amin." Ta katse wayan ta koma sitting room. Ta ɗau jakar da mom ta nuna mata na Rufaida ta wuce sashen da Rufaidan take. Samun ta a zaune ɗaure da towel. Da sallama suka shiga falon, Dad ya amsa. Hafsat ta gaishe da Dad sosai kafin ta fice daga ɗakin. Rufaida ta zauna kusa da kafar mom. Murya can ƙasa ta ce, "Ina wuni, Daddy?" Da tattausan muryar shi ce, "Lafiya lau 'yata. Ya lesson ɗin da ake miki? Hope kina ganewa kuma kina ƙoƙari." Ta ɗaga ma Dad kai, Dad ya ce, "To alhamdulillah, insha Allahu ba za ki taɓa nadamar zaman mu iyayenki ba. Insha Allah ba za ki taɓa da na sanin mu ba. Allah zai albarkaci rayuwarki, kin ji 'yata?" A hankali ta ce, "Amin, na gode Daddy."
Ya ce, "Rufaida, ina son na haɗa ki aure da ɗana don ya zo min da magana yana son ki. A tsari na da tsarin da yake raina tun kafin na ma haifi ya mace shine duk radda Allah ya bani mace zan aurar da ita tana shekara 16, 17, saboda aure shine gatan da zaka ma 'yarka mace. Tunda yanzu Allah ya bani ke Rufaida, zan so na aurar da ke yanzu. Ina so in bayan an yi aure ke ci gaba da karatun ki, but duk da wannan dogon burin na ba zan iya ba ma Barak ke ba sai da yardarki da amincewarki. Kin yarda za ki auri Barak?" Dukar da kai Rufaidan ta yi, ita ba ta san yadda suke tambaya izininta, sai ka ce ta fi ƙarfinsu. "Wallahi banda kowa da ya wuce ku a duniya. Ban taɓa sanin bayan rasuwa Abba da Umma zan sami waɗanda za su so ni kamar ku ba. Kowa kuka bani zan aura, zan mai biyayya, zan mai komai in har hakan zai baku natsuwa da farin ciki kwatankwacin irin wannan da kuka bani a yau." Muryar Dad ta ji ya ce, "To alhamdulillah ‘yata, Allah Ubangiji ya miki albarka. Sati 2 za a ɗaura kafin a ɗaura muku aure. Allah miki sati 2 za a ɗauka kafin a ɗaura muku aure. Allah ya miki albarka, kin ji? Tashi ki tafi." Kunya ta ji ya kama ta. Ta cusa kanta a cikin cinya tana kuka sosai. Mom ta miƙar da ita suka fita daga ɗakin. Ɗaki mom ta kai ta, ta kawo mata abinci ta sa ta a gaba. Ta ci daidai cikinta kafin ta bar ɗakin. Hafsa na janta da hira suna yi sama-sama. Ƙarfe 9:30 suka shigo gidan a gajiye. Muzammil ya ce, "Gaskiya gobe ne zan dawo na gaisa da queen of your heart, don right now I need a hot shower, kuma baby na ce za ta yi mini." Barak ya kalle shi ba tare da ya ce mai komai ba. Ya fito daga motar, direban ya fito ya miƙa ma Muzammil key. Muzammil ya yi murmushi kafin ya sosa gemu ce, "Jimana." Barak ya juyo, hannun shi na aljihu, fuska a ɗaure. "What?" Muzammil ya yi dariya kafin ya ce, "Haba abokina, ai na ce gobe zan zo ko ka fi so na je haka duk mun yi datti yanzu dai? Dan kira min baby na ta fito mu tafi gida." Barak ya balla mai harara, "I be your messenger?" Juyawa ya ciki, Muzammil ya fashe da dariya, ya ciro waya daga aljihu ya dialing number Hafsa ta ɗauka. Ya ce, "Ina waje, ki musu sallama ki fito mu tafi. Dare yayi, sai gobe za mu dawo mu gaisa." Hafsa ce, "To." Kafin ta katse wayan ta kalli Rufaida da ke kallon TV ta ce, "Zan tafi, gobe zan dawo. Hope za ki tattaro hirarki da za mu yi ko?" Rufaida ta saki mata ta tausar murmushi tare da dukar da kai tana wasa da yatsunta. "Eh, Anti Hafsa." Hafsa ta yi murmushi, "Kunyan nan taki na burge ni. Gashi idan kin yi murmushi sai dimple ɗinki su lotsa. Anyway, na tafi, sai da safe." Rufaida ta miƙe tsaye ta ce, "Bye, na gode, Allah kai ku lafiya." Hafsa ta juya ta fita daga ɗakin ta nufo ƙofar. A hankali Rufaidan ta zauna kan kujerar ta ci gaba da kallon Walking Dead ɗin da ya ɗauke hankalinta. Duk da fim ɗin na bata tsoro, amma kuma tana jin daɗin shi. Shiga mota Hafsa ta yi ta zauna bayan ta fito daga sashen su amma ya musu sallama. Kallon hannunta ta yi ta da kai. "God, na manta ban." Ta dafa kai ta ce, "God, na manta. Muzammil ya ce me baki taɓa ba? Wallahi wani abu gashi nan a jakata na kawo ma Rufaida, na manta ban bata ba." Muzammil ya ce, "Yi sauri ki je ki bata mu tafi gida, don yau I need you badly, baby." Dariya ta yi ta ja hancin shi. "Allah Allah ɗan albarka." Ƙoƙarin cafke ta yayi ta fita daga motar da gudu tana mishi gwalo. Sashen da Rufaidan take ta tsaya a gaban ƙofa ta kwankwasa a hankali. Rufaidan na kan kallo ta ji ana buga ƙofa. Miƙewa ta yi ta tafi ƙofa ta buɗe. Ganin Hafsa ya sa ta yi murmushi. "Anti Hafsa." Hafsa ta shigo ɗakin ta kulle ƙofar ta miƙa wa Rufaida wata 'yar ƙaramar koriyar leda ta ce, "Ga wannan, ki dinga cin abubuwan ciki kullum, suna da amfani, kin ji?" Ganin Rufaida ba ta da shirin amsa yasa ta saka mata a hannu ta juya ta fita da sauri. Kullo ƙofar Rufaida ta yi ta koma ta zauna kan kujerar tana ƙoƙarin buɗe ledar. Idanunta suka sauka kan wani haɗaɗɗen kwakumeti, shi ta ciro daga ledar ta ajiye sauran abubuwa a gefe tana cin kwakumetin tana kallon Walking Dead. Ta zame ɗan kwalin kanta, gashin kanta ya zubo har baya. Knocking da ta ƙara ji ya sa ta ɗan taɓa fuska don kallon ya fara mata daɗi.
Ɗebo kwakumetin ta yi a hannu, ta miƙe tsaye tana tafiya tana wagen TV. Buɗe ƙofa ta yi da ɗayar hannunta ba tare da ta ma kalli ƙofan ba. Hankalinta na kan kallon. Ta ƙara buɗe baki ta zuba kwakumeti tana taunawa. Ganin wani baƙin dodo ya zo zai cinye wata, hakan ya sa ta tsandara ihu. "Wayyo Allah na, Mommy!" Ƙara buɗe ido ta yi ta kalli tibin, ganin dodon na cin mutum. Ta ga kamar ita yake cinyewa ya sa ta fasa ihu, za ta juya za ta fita daga ɗakin. Karo ta ci da mutum, ta yi baya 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 za ta faɗi, da sauri ya riƙe ta. Ƙwaƙwalo ido ta yi ta kalle shi, ganin dai tabbas shi ne ya sa ta kulle idon ta gam, ta lamo a jikin shi tare da ƙara ƙanƙame shi, jikinta na rawa. Cak ya ɗaga ta ya zaunar da ita akan kujera, ya maida ƙofan ya rufe kafin ya ɗau remote ya kashe kallon. Dukkanta na ƙasa tana sosa kai. "Kar ki ƙara kallon irin fim ɗin nan tunda firgita yake saki." Kai kawai ta ɗaga mai kafin ta tashi ta yi hanyar bedroom da sauri har da tuntuɓe. "Ina zaki?" Juyowa ta yi kanta a ƙasa, muryanta na rawa sosai kamar mai shirin kuka, ta ce, "Ai bacci nake ji." "Zo ki zauna a nan, sai wan zaki baccin yau." Ta dawo ta zauna, jikinta na rawa. "Ya karatu?" Kallon fuskar shi ta ɗanyi, da sauri ta juyar da kai, ta sa bayan hannunta ta goge hawayen da ke shirin zubo mata. Ya daɗe yana kallon ta kafin ya murmushi ya ce, "Coconut chips ko kwakumeti ɗin har sun ishe ki ne? Na ga kina ta ci ɗazu." Girgiza kai ta yi, hawaye gangaro zuwa kuncinta. Shi dai ya rasa me yasa take jin tsoron shi haka. Anyway, no, in sun haɗu da Muzammil ya faɗa mai, maybe ya samu solution daga wurin shi. Wani ɗan ƙaramin book ya ajiye mata akan center table. "Help me, help me." Ina mai Kuka ta fara sosai har da shesheka, tana mammatse kafa kamar tana jin fitsari. Ya daɗe yana kallon ta kafin ya zaro biro daga aljihun gaban rigar shi. Ya ajiye mata akan tebur, ya kalle ta ce, "Ki taya ni solving. Na je makarantu da wuraren zane a Lagos yau. Anyway, ki duba za ki ga komai, sai ki min lissafi." Hannu ta sa ta share hawayen idon nata, ta ɗau biron, ta buɗe littafin, ta fara mai lissafin. Yayin da shi kuma ya ɗau remote ya kunna TV. Yana kallon channel news ganin ta ƙi sakewa. Wuraren ƙarfe 10:30 ta gama, ta ɗago kai ta kalle shi, amma ta kasa mai magana. Haka ta shiru, ga bacci na ya kama ta. Kwantar da kanta ta yi akan center table ɗin, a haka har bacci ya gaba ya yi ya ci ƙarfinta. Ƙarfe 11 ya gama kallon news ɗin ya kashe kafin ya zo inda take ya tsuguna yana kallon fuskarta. A hankali ya kai bakin shi goshinta ya sumbace ta kaɗan, sannan ya ɗago yana murmushi. "I love you, Rufaida, with all my heart." Ya sumbaci hannunta, "Ina son ki sosai matata, sama da yanda kike zato." Bakin shi ya ƙara sakin wani lallausan murmushin. Fararen haƙoran shi suka bayyana. Riƙe kan shi yayi, "Duk lokacin da na ganki ko nake tare da ke, ji nake kamar zuciyata za ta fashe saboda irin son da nake miki, Rufaida." Jin ana ƙoƙarin buɗe ƙofa yasa ya saki hannunta, ya ɗau memo da biro ya miƙe tsaye. Da sauri Mom ta kullo ƙofan tana ƙare mai kallo. "What are you doing here? Baka ga ta bacci ba?" Ya ɗan sosa ƙeya, "News na kalla." Ya bata amsa a taƙaice, ya bi ta gefen ta ya fita daga ɗakin. Mom ta murmushi ta kada kai tana mamakin ɗanta, kamar mafarki yaron da baya son auren ƙananan yara shine yau ya mutum ma Rufaida. Tun daga ranar Rufaida bata sake ganin Barak ba, hakan yasa hankalinta ya natsu, bata tunani, sai dai ta ga an mayar da ita wani ɓangare daban a gidan, babu wanda ke shigowa daga Mom sai Amma sai Hafsat matar Muzammil, sai kuma wata mata da suke kwana tare da ta ji Mom na kiranta da Buzuwa. Kullum tana bata wasu abu ta ci ta sha da na wanka da na tsarki. Rufaida duk ta gaji don har asalin abinci ma an daina bata, sai dai na magani. Kullum idan Momi ta shigo ganinta sai ta mata kuka tana cewa ita bata son abin nan da ake bata don yana sa ta ƙiba, tana jin wani iri. Mom sai dai ta dariya ta lallaɓa ta ta tafi. Yau ta kama Friday, ranar da za a fara sha'anin biki. Tana zaune tana cin wani indomi da Buzuwa ta dafa mata da magani. Tana kuka, hannunta da kafafunta sun sha haɗaɗɗun baƙin da jan lalle na amare. Gashinta ya sha gyara wanda duk Buzuwa ce Ta mata. Hafsat ta shigo ɗauke da wani katuwan akwati a hannunta da sallama. "Wow," ta furta tana kallon Rufaidan da ta ga gabaki ɗaya ta canza, bakin fatarta na wani irin sheƙi. Ta ciko sosai, ƙirjin nan ya ciko daidai ita. Ƙarasowa ta yi ta zauna kusa da Rufaidan da murnarta. "Anti Rufaida, kin yi mugun kyau. Wallahi idan Uncle B ya ganki sai ya ruɗe." Ta ɗaga hannunta da aka mata zanen lallen tana kallo ta ce, "Waye miki wannan lallen har da gyaran gashi?" Rufaida ta turo baki. Idanunta ya kawo ruwa ta ce, "Buzuwan nan da su Momi suka kawo mana. Kullum sai ta bani magani, wasu da daɗi, wasu da shegen ɗaci. Te ta shafa min wani black and yellow yellow kurkur da dilka things on my sick skin." Ta ƙara fashewa da kuka, muryar ta na rawa, "And I'm sure they have side effect 'cause they have one kind of disgusting odor." Yayan yayan Tana magana tana turo da tana taɓa baki. Hafsat ta riƙe kuncinta tana kallon Rufaidan da dariya ke neman suɓuce mata, amma ba ta son ta yi haɗiye dariyan ta yi, ta ɗan yi murmushi kafin ta ce, "Kai, amma buzuwa bata kyauta mana ba. Yanzu tashi, ga kayan da zaki sa na kawo miki, yau ne walima, kin ji?" Rufaida ta ɗan zaro ido, "Walimar bikin wai har ya zo? Ba sati 2 aka sa ba? Ai bata yi ba, sai gobe ne a fa, Anti Hafsa." Hafsa ta yi dariya, "Mu je to ki." A hankali ta miƙe suka shiga bayan. Buzuwa ta shigo ta haɗa mata wasu abubuwan a ruwa, Rufaida ta zumburo baki. Hafsa ta fito tana dariya, bata wani jima ba ta fito. Buzuwan ta ce mata wani irin haɗaɗɗen ta yi, buzuwan ta yi mata wani haɗaɗɗen make up. Hafsat sai bin buzuwa da kallo take tana mamakin yadda ta iya komai, gyaran jiki, lalle, gyaran gashi, ga kuma make up. Sai bayan an gama ta sa mata kayan, doguwar riga ce har ƙasa ja, sai kuma ɗige-ɗigen baƙi, ga takalmanta heel aka sa mata, ta yi kyau sama da tunanin mai karatu. Hafsat ta riƙe mata hannu suka fara tafiya. Juyowa Rufaidan ta yi ta kalli Hafsa ta ce, "Anti, ban taɓa sa heel ba, ya aka yi na ga na iya tafiya da shi?" Hafsa za ta yi magana mom ta ƙarasa wurin ta ba ma Rufaida kyakkyawan runguma. Ta kalli Buzuwa ta ce, "Thanks for everything, friend." Mom ta riƙe mata hannu har gaban wata haɗaɗɗiyar mota, ta sa hannu ta buɗe, ta sa Rufaidan a ciki ta kullo. Su da wasu manyan matayen Turawa suka shiga sauran motocin da aka yi layi da su a wurin suka wuce wurin walimar. Wa'azi sosai wasu manyan malamai suka yi mai ratsa jiki da ilmantarwa. Rufaida ta sha kuka ba na wasa ba. Ƙarfe 7 na dare aka dawo gida. Bayan sallar isha'i Dad ya aika aka kira mai Rufaida. Wa'azi da nasiha da uba ya kamata ya yi ma 'yarsa Dad ya yi ma Rufaida. Rufaida ta sha kuka a wurin. A nan yake sanar mata da Baraka ya ce a Rusiya yake so ta yi karatu, don da zaran ya gama wani case da ke gaban shi yanzu na neman wata yarinya zai koma Rusiya da zama. So shi ya sanya na nema miki makaranta a can. Ranar Monday za su koma ke da mom. Kin ji 'yata? Rufaida ta mai godiya ta karɓi wani akwatin da ya bata ta fita daga ɗakin. Washe gari rana aka ɗaura auren Barista Barak da Rufaida akan mafi ƙarancin sadaki. Baraka ya rasa inda zai sa kanshi saboda murna. Burin shi da ɗaya kawai ya ga Rufaida. Sosai zazzaɓi ya rufe Rufaida, idanunta suka yi ja sosai, jikinta zafi, amma ta kira family doctor ya duba ta, aka ba ta magunguna. Momi ta zauna ta ɗaura kanta akan cinyarta tana shafa cikinta da ta ji ba nauyi. Tea Hafsa ta kawo mata, ta ƙyar ta sha kaɗan tana kuka. Mom duk ta damu ta ce, "For God's sake, daughter, me ke damun ki? Tell me. Kin ji? Bana son kina ciwo." Rufaida ta ƙara narkewa, Momi tana kuka. "Momi, promise me da ke zan zauna. Wallahi Momi, ni bana son a kai ni wurin Uncle B, tsoron shi nake ji. Na fi son zama da ke." Ta ƙarasa magana tana kuka. Mom ta yi murmushi, "Okay, na ji. Only if you cooperate kika warke, dan baki son cika gida ana son ganin ki. Baki son a cika gida ana ganin ki." Ta share hawayenta, "Mu je, na ji sauƙi." Duk shagalin da aka haɗa Rufaida bata halarta ba saboda zazzaɓin da ke damunta. Da ƙyar mom ta lallaɓa ta ta yi bacci, ta lulluɓe ta ta fito daga ɗakin. Lokacin ma har yanzu biki.
Har 'yan biki sun watse. Ɗakin Mom ya shiga, ganin ta a tare da wata baƙuwa suna magana yasa ya zauna a gefen gado yana danna waya. Mom ta raka baƙuwar tare da rufo ƙofa, ta zo kusa da Barak ta zauna tana kallon shi. "Muzammil na neman ka ɗazu. Hafsa na ta amai, zai wuce da ita hospital." Baraka ya ɗaura kan shi a kafaɗarta. "Ya ganni lokacin ina falon Daddy ina magana da Alhaji nan da na faɗa miki yar shi ta ɓace." Mom ta ce, "Ayya, har ɗaurin auren sai da ya zo, yana da kirki, Allah ya sa ya ga 'yar tashi." Barak ya ƙara wani narke mata, "Son, I'm very tired. Me kake so? Saboda wanka nake son shiga yanzu." Baraka ya murmushi bai ce komai ba. You oh your wife tana wurin Buzuwa tana bacci. Kar ka tashe ta. Murmushi ya ma Mom ganin ta kafe shi da ido. Miƙewa tsaye ya fita daga ɗakin da sauri. Mom ta girgiza kai, sarkin kunya. Hango Buzuwa da yayi a ɗakin zaune tana kallo ta window yasa ya ji wani haushi ya kama shi. Dan ya so ya duba lafiyar matar shi. Haka ya wuce side ɗin shi ya faɗa kujera ya ɗauko taba ya fara zuƙa. Washe gari ya kama Lahadi, ta ji sauƙi sosai, sai dai ta yi zuru-zuru gashi ba ta da abokin hira don Hafsat bata zo ba. Mom ta ce bata da lafiya. Wuraren ƙarfe 9 na dare Mom ta fito daga side ɗin Buzuwa, ganin Baraka tsaye a wurin yana leƙen window ya sa Mom ta ce, "What are you doing, son?" Da sauri ya juyo ya kalli Mom. "Nothing," ya ba Mom amsa taƙaice. Juyawa ya bar wurin da sauri. Ajiyar zuciya Mom ta yi, ta juya ta koma ciki. Rufaida da har ta kwanta ta tashi da sauri ta yaye bargon jikinta. "Mom na, kin dawo ki karanta min story. Kin dawo ki karanta min story ne?" Mom ta zauna gefen gado ta girgiza kanta. "No, ki je ki ma son sallama, kin ga gobe za mu koma, kin ji daughter?" Rufaida ta gyaɗa kai. "To, Mom." Ta hau ta ɗau hijabi ta ɗaura kan kayan baccin jikinta, ta juya za ta fita. Mom ta ce, "Come." Ta dawo. Mom ta ɗau turarurruka masu cool ƙamshi ta shafa mata, sannan ta bata izinin tafiya. Knocking ta yi, "Who?" ta ji ya faɗa. Muryar ta na rawa ta ce, "Ni ne, ni ne." Bata ƙarasa magana ba ya buɗe ƙofar. Da sauri ta ja da baya tana kuka. Ta hannunta na rawa ta kulle idon ta gam. Wani sanyi ya ji a ran shi ganin matar shi ce. A ran shi ya ce, "Love you, Mom." Tattausan hannunta ya kama ya shigar da ita cikin ɗakin, zaunar da ita ya akan kujeran, ya maida ƙofar ya rufe. A hankali ya dawo ya tsuguna a gabanta, ya ɗaura hannun shi akan cinyarta, ko ina na jikinta rawa yake. Murya can ƙasa ya ce, "Relax, relax, love, you are with me. Open your eyes." Kankame jikinta ta yi tana sosa idanunta da ke fitar da ruwa. Zame hannun shi daga cinyarta ya tashi ya shiga bedroom, ya yi kusan minti 2 kafin ya fito sanye da white singlet da gajeren wando baki, hannun shi ɗauke da wani dogon silver tray. Ya ajiye kan center table ɗin, ya dawo kusa da ita ya zauna, jikin shi na gogon nata. Jawo ta jikin shi ya rungume. Ihu ta saki tana ƙoƙarin ƙwace kanta, ta kasa, ta kasa. A hankali ya ce, "Ba na son kuka, keep quiet and open your eyes, kin ji, baby na?" Girgiza mai kai ta yi, sannan ya sake ta ta zauna tana share hawayen da bayan hannunta. Rufaida ta ji ya kira ta, hakan ya sa ta ɗago kai ta kalle shi. "I love you, ina son ki sosai. Ina mai alfahari da zaman ki matata and I promise zan kula da ke ne miki komai. I will be the best husband, kin ji?" Hannun shi yasa ya kamo hannunta ya riƙe. Da sauri ta ɗan zaro ido tana kallon shi. Tattausan murmushi ya sakar mata, ya ɗauko wata 'yar ƙaramar akwati da ke kan tray ya buɗe. Wani farin zobe mai kama da azurfa an mai ado da jan zanen zuciya a jiki ya ciro ya zura mata a yatsa. Ya ɗago kan shi ya ga Rufaida na kallon shi, idanun na gab da zubo da ruwa. Girgiza mata kai yayi, ta haɗiye hawayen, ya sa hannu ya shafa zoben. "You are special, baby," ya faɗa yana kallon ƙwayar idonta. A hankali ya zare hijabin jikinta, ta zaro ido, jikinta na ɓari. Comfort ya ɗauko daga kan tray ɗin ya buɗe ya zuba a glass cup guda biyu ya miƙa mata ɗaya, ta kasa karɓa. Da kanshi ya kai bakinta, sai da ta kalle shi ya lumshe mata ido sannan ta kurɓi kaɗan. Ya ajiye kofin akan tebur ya kwanto da ita a jikin shi yana sauke ajiyan zuciya. A natse yana shafa bayanta. Cikin jikin Rufaida ya fara rawa, ta fashe da kuka sosai. Daga ɗago kanta ya yi, "Na daina, ba kya so?" Girgiza kai ta yi a tsorace ta ce, "Zan tafi, bacci nake ji. Dama Mommy ce ta ce na zo nema sallama, gobe za mu tafi." Ganin yadda jikinta ke bari, hawaye na tsiyaya Ya sa ta mugun bashi tausayi. Ya ji ya fasa abin da ya niyya yi. Miƙar da ita tsaye yayi, ya ɗau hijab ɗinta ya sa mata. Wasu jajayen fulawoyi da aka ɗaure a wani irin leda, red roses, ya sa mata a hannu, ya kawo bakin shi kunnenta. "Symbol of my love," ta ji ya ambata, sannan ya koma gefe. Da gudu ta juya za ta fita daga ɗakin, cak ta ji an riƙe hannunta. A tsorace ta juyo ta kalle shi, bakinta na rawa. A hankali ya sanya hannayen shi ya riƙe bayanta, yana kallon ƙwayar idon ta kafin ya ɗan rage tsawo ya kai bakin shi ya haɗa da nata. Da ƙyar ya iya sakin bakin nata yana kallon yadda take kuka. Ya sa yatsa ya share hawaye, murya can ciki ce, "Ba na son kuka. Abin da ne maki is normal. Haka miji ke ma matar shi, kin ji baby na?" Ta ɗaga mai kai, jikinta na rawa. Harshe shi ya sa ya ɗan lashi laɓanta da suka ja ya ce, "Good girl, ina ƙara son ki ne saboda kina jin magana. Mu je na raka ki ki kwanta, dare yayi." Hannunta ya riƙe suna tafiya a hankali, tana bin shi lu don gabaki ɗaya jikinta ya saki. Sai da ya buɗe ƙofar ɗakin buzuwa sannan ya saki hannunta yana mata murmushi. "Sleep like an angel, baby." Ta shiga ciki da sauri ya kullo ƙofar, ya juya ya tafi side ɗin shi cike da tunaninta. Da ƙyar bacci ya kwashi Rufaida don ta kasa manta yanda ta ji yana ta tsotson bakinta. To masu sauraro, duka duka ina ga dai a nan zan dakata, sai idan Allah ya kai mu za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake.